Sannan ina jan hankalin matasa, kai har ma da magidanta, a madadin ƙumaji na zanga-zanga, ya kamata mu rinƙa yin wasu asusu a inda muke don taimakon gajiyayyu, don taimakon marayu, don taimakon masu ƙaramin ƙarfi. Za ka samu a unguwa akwai mutum ɗaya, biyu, uku wanda suna da damar da za su iya taimakawa. Kuma za ka samu a lokaci guda a unguwannin akwai kuma mutum ɗaya, biyu, uku masu marasa ƙarfi wanda rashin ƙarfinsu ya ɗari na kowa an sani. To ya kamata irin wannan a rinka haɗuwa ana yin tattaunawa na taimakekeniya i juna. Kuma matasa ya kamata a ce kuna haka i junanku. Ubangiji madaukakin sarki ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardati llahi fa sawfa nutihi ajran azima. Babu alkhairi cikin da yawa mitin mitin din da kuke yi, babu alheri cikin da yawa kwamitocin da kuke da su, in ba kwamitocin da suka sa waɗannan ajandojin guda uku a gabansu ba. Man amara bi sadaqatin, kwamitocin da suke umarni da ai sadaka. Ina gidan marayu a unguwa waɗanda an tabbatar da ba su da cin yau ba su da na gobe, to a yi karo-karo a rinka taimakonsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amana bi man bata shaba'anun wa jaruhu ja'i'un wa huwa ya'lamu bihi. Bai yi imani da ni ba duk wanda ya kwana ƙoshe alhalin maƙocinsa kuma ya kwana da yunwa kuma ya sani. To ko da a ce ba za mu iya yin hakan a dunkule ba, amma dai waɗanda suke da dama kada su zura wa waɗanda ba su da dama ido, kada su yi wa kansu da kansu rowa, domin lokacin da kake da damar ka taimaki wani kaki, kanka ka fara cuta kafin shi. Da haka a irin wannan yanayi da muke ciki, lalle ya kamata a ce muna ɗan yin hangen nesa wajen tunawa da waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi wajen mu taimake su gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba wa ash'ariyun, kabilar Abu Musa al-Ash'ari. Su duk lokacin da aka shiga yanayi irin wannan sai su kirawo family meeting, meeting na 'yan dangi gaba ɗaya, kowa ya zo. Kuma ba wai meeting ɗin za a yi ba, sai a ce to kun san yanayin da ake ciki ko? Eh, kowa ya sani. Sai a ce to a zo a yi gidauniya a taimaki juna. To haka za su haɗo duk abin da suke da shi, wani ya kawo abu mai yawa, wani mara yawa, wani ya zo ma bai da komai. Sai sun gama tara abincinsu gaba ɗaya a waje ɗaya, sai a ce to a raba daidai, sai a raba. To shi yasa su ba za ka taɓa ganin a cikinsu ƙabilarsu tana bara ba, ba sa yi, saboda su ne wa kansu taimakon gaggawa. Abin da da yawa za ka ga wasu ƙabilu suna yi a Najeriya, Hausa Fulani ba sa yi. To manzo Allah dan ya ƙarfafi irin wannan aikin sai ya ce hum minni wa ana minhum, suna ne ni nasu ne, wannan abin da suke na yadda da shi. To ko da a ce a unguwanni ba za mu yi haka ba, ya kamata a ce dangi su je su yi. A familin ku za a samu wani wanda kun san yana cikin mawuyacin hali, ya fi kowa shan wahala. To ya kamata a je a yi mitin na family, mai kwano ɗaya ne, mai rabin kwano ne, mai ₦1,000 ne, a haɗa a bashi. Ka tuna in kai ne ba ka da shi aka yi maka haka, ya za ka ji? Za ka ji daɗi. To ya kamata in kana da dama ka yi wa ɗan uwanka. Damar ba mai ɗorewa ba ce, ta yi gobe ya zama kai kai ka zama shi. Kuma ƙa'idar Allah ne, in dai za ka bayar zai baka, amma matuƙar ba za ka bayar ba to Allah ba zai baka ba. Kai ma in kana so ka ga ci gaba da buɗi, to kai ma ka taimaki ɗan uwanka. Manzo Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Kuma ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Duk wanda ya yaye wa musulmi damuwa ɗaya daga cikin damuwoyin duniya, shi ma Allah zai yaye masa damuwa daga cikin damuwoyin ranar lahira. Duk kuma wanda yake taimakon ɗan uwansa, to shi ma Allah yana cikin taimaka masa. To da haka ni ina ganin da abin da zai fi mana ma akan maganar zanga-zanga zanga-zanga duk da muke ta yi, da ma kwamitoci muka fara yi mai taro mai sisi, muna taimakon junanmu, muna taimakon ƴan uwanmu, domin matsalar tana da yawa, abin yana da yawa. Da haka muna kiran masu hali da masu dama da masu iko su yi wa kansu da kansu gata a irin wannan lokacin. Ubangiji ya ce falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Ubangiji ya ce falaqta hamal aqaba, me yasa ba za ku tsallaka tsauni ba?
Tsauni shine waje mai wahala hawa, hanya mai sarƙaƙiya, dutse da ba zai hauru ba shine tsauni. Sai Allah ya ce me yasa ba za ku haura shi ba? Wani zai ɗauka wani dutse ake so a hau. Sai Allah ya ce wa ma adraka mal Aqaba, waye sanar da kai wani tsauni muke nufi? Tsaya ka ji, ba wanda kake tunani ba ne. Sai Allah ya ce fakku raqaba, yan tabawa muke nufi. Yanzu a halin da ake cikin nan, nawa jama'a bai samu abinci ba, ya kake tsammanin ɗan kurkuku?